So mu yi duk wayanda kuka ga suna fitowa social media suna ta surutai da sunan kare Sheikh Bala Lau, wallahi tallahi yawancin su ba dan Allah suke kare shi ba. Tsabar kungiyanci ne da takalidanci a takalid. Tsabar kungiyanci ne. Shugaban kungiyar mu ne shi za su ke ta wannan suruten dan su kare shi, amma ba haka ake kare mutum idan ana zargin shi a musulunci ba. Sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk darajar Bala Lau ya kai sahabin Annabi? Sahabin manzon Allah ne fa ya samu matsala da Bayahude. Kun san dai duk Qur'ani ba mutanen da Allah ya musu ni'ima suka yi wa Allah sakai ni'iman da butulci irin Yahudawa. Allah ya ce, "Ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amta alaykum wa anni faddaltukum ala alamin." Allah ya ce, "Oh you children of Israel, remember my favor upon you that I have expelled you above the mankind and the jinn of your own dispensation." Wani ni'ima Allah ya wa Yahudawa? Annabawa guda 25 da muke da shi, guda 17 gaba ɗaya Yahudawa ne, guda takwas da kadai ba Yahudawa ba. Wannan shine ni'imar da Allah ya musu. Annabi Adam ba Bayahude bane, Annabi Idris, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Ludu, Annabi Hudu, Annabi Shu'aibu, he Annabi Ismail. Wannan guda takwas din su kadai ne ba Yahudawa ba a cikin guda 25. Amma wani sakayya Yahudawa suka yi wa Allah shine suka canza littafin Allah. Fa wailul ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalilan fa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun. Allah ya ce, "Woe unto that wrote the book with their own hand, fa yaquluna hadha min indillahi, that this book is from God, but liyashtaru bihi thamanan qalilan in order to traffic for a miserable price. Fa wailul lahum mimma katabat aydihim." Allah ya ce, "Woe unto them and the one that wrote the book for concocting the book, for fabricating the book and also attribute it to God Almighty." A wani waje ma surar Ali Imran yace, "Wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab." Allah yace some party among you, they twist that they change the original meaning of the scripture litahsabuhu min al kitab. As the Christian of today are reading the Bible, they tell like they are reading from the original book of Allah ya ce, "Ma huwa min al kitab," but what they are reading is not from the original gospel of Jesus Christ. Wa yaquluna huwa min indillah, but the Jews say this book is from God. Allah say, "Ma huwa min indillah," but the book is not from him. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba. Su Yahuda, they lie against God Almighty wa hum ya'lamun, when they actually know the truth. Kun gani, Allah a wani waje ma fa Allah ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san Annabi Muhammad fiye da yadda suka san ƴaƴan cikin su. Allazina yattabi'una rasulan nabiyya alladhi yajidu maktuba indahu fi tawrati wal injil. The way God Almighty describe him in the Torah and Injil, they know Prophet Muhammad, they know his description, amma suka canja. Yana ɗaya daga cikin manyan laifukan da Yahudawa suka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma da kashe annabawa Allah. Innal ladhina yakfuruna bi ayati wa yaqtuluna nabiyyin. Allah ya ce suna kashe annabawa ba tare da annabawa sun yi abin da ya cancanta a kashe su ba. Amma ku duba, duk da wannan girman laifukan da Yahudawa suka yi, Bayahude ya samu matsala da sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi Bayahudin shi ya kawo ƙara wajen manzon Allah. Da Bayahudin yayi bayani, shi wannan sahabin yayi bayani, he manzon Allah ya so ya karkata ya fahimci kamar wannan sahabin ya fi Bayahudi na gaskiya saboda yana da baki. Saboda Allah ya kare gaskiya akan ƙarya, duk da gaskiyan daga wurin Bayahude ta fito, Allah ya saukar da aya a Suratul Nisa, aya na 100 ta Allah ya ce, "Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayati dunya fa man yujadilu anhu yawmal qiyamah." Allah ya ce, "Ha antum ha," Allah ya ce idan a nan duniya kuka kare ƙarya akan gaskiya, kuka ce wannan sahabin ne mai gaskiya, Bayahudin ne mara gaskiya, fa man yujadilu anhum, Allah ya ce to ranar gobe kiyama waye zai kare shi wannan musulmin? That is the question. Yanzu an zo an ce Bala Lau ya ce kaza, ya ce kaza, kuna fitowa kuna ta bashi kariya a nan duniya. Idan da gaske ne Bala Lau yana karban kwangilan, Allah yana tambayin ku, waye zai kare shi ranar gobe kiyama a gaban Allah? Idan abin da ake zargin Bala Lau gaskiya ne, ku da kuke suruce kuna kare shi a nan duniya, akwai wanda ya sai kare shi a gaban Allah? To idan babu wanda ya isa ya kare shi, shi ba magana na gaskiya. Bari ku ji mai Allah ya faɗa a cikin Surar Nisa. Allah ya ce ita gaskiya ka faɗa walau ala anfusikum, ko akan kawunan ku da Allah ya ce in magana na gaskiya ta zo ku faɗa. Awul walidain, Allah ya ce ko akan uwarka ko ubanka. Duk masu kare Bala Lau ɗin nan, na san kowannen ku uwarku da ubanku sun fi Bala Lau a wurin ku. To Allah ya ce ko akan uwarka ko ubanka in magana na gaskiya ya zo ka. Allah ya ce kai wal aqrabin, duk kusancinka da mutum, duk kusancinku da Allah, in magana ta gaskiya ta zo. A musulunci jama'a, ba a duba girman mutum, ba a duba ilimin shi, ba a duba karatun shi, ba a duba mahimmancin shi a addini, ana duba maganan gaskiya ne. Ya ayyuhal lazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wani bincike ake a gano abun da ya faɗa gaskiya, waye mai gaskiya, maganar ake duba, ba wai girman mutum ba. Amma ka duba wayansu da sunan malanta, wayansu da sunan ɗalibai ilimi, ba sa su kawai suna duba wa aka faɗi magana akan shi. Ana duba Bala Lau, sai a duba wanda ya faɗi magana.
Ba zan ko kuna ganewa ba. A duba maganan wanda ya faɗi maganan da wanda aka gaya ana duba. Wannan ba musulunci bane. A musulunci ana duba magana ne, ba wanda aka faɗi magana akan shi ba. Shi yasa da Bayahude ya kawo ƙarar sahabin manzon Allah ya markaza, kun ga ba a duba wannan sahabin manzon Allah bane, manzon Allah bai duba wannan Bayahude bane. No, an duba maganan waye ne gaskiya. Wannan shine musulunci. Ni ban yarda da maganganun da Bello ya faɗa ba, amma abun da ya tayar min hankali shine mutum musulmi ya fito ya rantse da Qur'ani. Muna da abun da ya fi Qur'ani. Allah ya ce la atinu bi mislihi walau kana ba'duhu li ba'din zahira. La atinu, ba mu da wani abu fa makamancin Alqur'ani, haka Allah ya faɗa. Mutum ya fito ya rantse da Qur'ani akan cewa Bala Lau yana karɓan kwangila. Ba maganar Dan Bello ake ba wannan, shi bai wa Dan Bello, Bala Lau kazabi ba, cewa Bala Lau yana da kamfanonuka, yana karɓan kwangila a gwamnati. Idan kuma har ta tabbata yana karɓan kwangila a gwamnati, ba zai iya gaya gwamnati gaskiya ba. Ya halatta a musulunci malami ya karɓi kwangila, ya halatta, amma kuma bai kamata ya karɓa ba. Akwai abun da a musulunci ko ya halatta bai kamata wani yayi ba, amma ya kamata wani yayi. A matsayinka na malami, ku duba ƙaramin misalin da zan buga muku da Sheikh Isa Ali Pantami. Kowa ya san Sheikh Isa Ali Pantami yana ɗaya cikin malaman da suke gwagwarmaya, suke faɗa da kowane gwamnati da take zaluntar talaka. Tun da ya shiga gwamnatin Buhari ya nitse, kun taɓa yin Sheikh Pantami ya fita ya magana in public akan wani matsalan talaka? Duk kisan da aka yi lokacin Buhari na Boko Haram, ba Sheikh Isa Ali Pantami ya fito ya magana? Saboda me? Saboda yana cikin gwamnati, is part of the government. Shi kan shi ya san wallahi bai sai magana ba. To idan malami baya gwamnati kuma gwamnati za ta bashi kwangila ya karɓa, you are part of the government. Yanzu ku duba su Ganduje, kwanan nan nake gani a cikin azumin nan wani senata ya ba da naira miliyan 50, senata ya bayar a su Kabiru Gombe, har Kabiru Gombe ya daga cek din ya ce miliyan 10 a bawa marayu, miliyan 10 a rabawa hukuma ta agaji. Ban ce abun da ya yi ya yi daidai ko bai daidai ba, wannan ya rage nashi. Idan har hakkin shi ya bayar sadaka, yana da lada wurin Allah. Idan kuma hakkin al'umman shi ya ɗauka ya bayar, zai je wa Allah bayani, zai je wa Allah bayani. Saboda haka ni wannan bai sha ba, amma maganan da muke faɗa shine irin idan har wallahi ku duba yanzu su Ganduje shine ciyaman party na APC na Najeriya, ko kowa san alakan da yake tsakanin su da su Kabiru Gombe. Dan na ga bidiyo ma da Kabiru Gombe yace da kana riƙe da local government 44, amma saboda aikin alkhairin ka yanzu Allah ya baka local government 1000 da waye waye da nini yanzu duk Najeriya tana har Kabiru Gombe bara saboda aikin alkhairin shi. A yau su Kabiru Gombe su fito su soki gwamnatin Bola Tinubu, duk wa'annan APC, billahi allazi la ilaha illa huwa, sun rabu da su. Saboda shi dan siyasa kullum makomar siyasar shi yake dubawa. Wa'annan mutanen fa suna ɗaukar siyasa fiye da addinin su. Ga ƙaramin misali mun gani da aka zo aka yi amfani da musulun musulun ticket aka ɗora Tinubu, yanzu me yake faruwa? Kowa yanzu ya yi duk ƙarya ne, yaudara ne, ba wani musulun musulun ticket. So abun da nake so mutane su gane, in abubuwan da su Bala Lau suka yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, Bala Lau da Sheikh Kabiru Gombe suna karɓan kuɗi a wurin 'yan siyasa. Na rantsi da Allah da ya halicce ni, da kunne na naji 'yan jarida sun yi hira da Kabiru Gombe a game da kuɗin makamai da suka karɓa wurin Dasuki. Kabiru Gombe bai yi ba, ya ce sun karɓa, amma sun yi amfani da kuɗin lokacin suna neman taimako na gidan Manara TV. Sun karɓi kuɗi kuma har ofis ɗin Dasuki suka je suka karɓi kuɗi. Amma wannan maganar na ji wasu ɗalibai ilimi sun bido ita ma wannan maganar suna kare ta, sun ce wai ƙarya ake musu. Ku duk abin da zai faru akan malamin ku ƙarya aka muku. Wannan musulunci ne? Wannan wani irin da'awar sunna kuke? Wannan tsabar kawai ƙungiyanci ne. Shi yana bari ku ji wata magana. Akwai wa'yansu ayoyi, kun san Quran speak about future tense and present tense and past tense. Akwai wa'yansu ayoyi, zan mana misali da su a cikin Qur'ani. A cikin surar Baqara aya ta 166, surar Ahzab aya na 66. Me Allah ya faɗa? Allah ya ce tabarra allazina tubi'u min allazina tabawu rahul azab wa taqatta'at bihim al-azab wa qala allazina tabawu law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Suratul Baqara. A suratul Ahzab Allah ya ce mun qallabu wujuhum fin nar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim difain min al-azab wa la'anhum la'anan kabira. Wa'annan ayoyin Allah yana ba mu labari ranan gobe za a yi baran baran tsakanin wa'yansu malamai da wa'yanda suka bi su a kan bata da wanda suka musu makauniyar biyayya, wanda yin abu ya faru su kawai malamai suke dubawa, an taba malamin mu, an yi kaza kaza, Allah ya tsino, Allah ya kaza kaza, an taba, ba sa duba duk gundarin magana, ya kun yi bara, ya kun yi baran baran ranar gobe kiyama. Saboda haka abin da ake zargin Bala Lau, idan har gaskiya ne, me ya kamata gaya Bala Lau? Malam, wannan abun da ake faruwa, ma'amala da 'yan siyasa da wannan karɓa kaza, mu a fahimta mu kuskure ne. Saboda haka malam adina ya kumar nasiya, shi ba ma'asumi bane, zai yi kuskure. Amma yanzu kun zo kuna ta kare shi, kun ga yanzu kuna nuna mar duk abun da za ku kare shi.
To wani ba zai daina kuskuren da yake ba har ya mutu akai, har ya mutu akai. Ku da shi duka har ku mutu akai, ba zai daina ba. Saboda me? Saboda yana kan wani abu wanda ba daidai ba, kuna kare shi. Mutum ya rantsi da Qur'ani, shi Bala Lau nan bai fito ya karyata ba. Wanda ma Allah ya ce in ƙarya ne a kai shi kotu. Akwai wani bidiyo wanda wani ya ce a gaban shi aka yi belin Kabiru Gombe da Bala Lau a EFCC. Ya ce yana da duk wanda ya ce ƙarya ne kai shi kotu. Na rantse da Allah da ya halicce ni, suna na Adamu Ashaka, in ƙarya ne ina da bidiyon a bana, duk wanda yake so yin magana in tura mar bidiyon. Kuma mutumin nan yana nan. Me yasa su Kabiru Gombe su kai shi kotu ba? Shi wannan da ya rantse da Qur'anin ya ce yana da hujjoji, a kai shi kotu. In dan Bello a ce ne yake zama, wannan ba a ce ne yake zama ba, karatu ne kai shi kuma zai dawo. Ku kai shi kotu, ku tabbatar wa duniya cewa kazafi aka yi malamin ku. That is the question. Laifi ne malami ya karɓi kwangila a gwamnati? Ba laifi ba ne ya karɓa, amma ana duba illan idan yana karɓan kwangilan kuma ba zai iya gaya gwamnatin gaskiya. Shi yana duk zaluncin da gwamnatin Buhari ta yi har ta tafi, duk wayannan malamai, na rantse da Allah, daure mata gindi suke. Saboda because they are benefiting from the government. Gwamnatin Buhari, kowa san duk kuncin da muke ciki na rayuwa. Wallahi tallahi gwamnatin Buhari ita ne sila. Ya kulle boda, ya yi wa abu duk wannan abubuwan da ya da irin kashe-kashe, insecurity, amma har Buhari ya gama, su Bala Lau yabon shi suke. Bala Lau, Kabiru Gombe za su tashi su yabi Buhari, su nuna abun da yake daidai yake. To ta zai gyara? Amma da suna sukan shi ne ma ƙarshen ta yi tunanin gyara ko wani abu. Ko a ji maganar da Kabiru Gombe yake faɗa, yake cewa tun da Buhari ya zama shugaban ƙasa bai taɓa canza riga ba gida. Duk kowa wanda kuma duk wanda ya ji magana na ya san ƙarya ne. Wannan gwamnatin Tinubu tun da ta zo, duk masifa da bala'in da ake ciki, ba mu taɓa ji Kabiru Gombe ko Bala Lau sun fito sun yi wani magana ba. Sun taɓa ku ga wani magana suka taɓa yi? Saboda suna tare da 'yan siyasa, ana ba su koyi wannan 'yan siyasan 'yan sheri. Na rantse da Allah, su fito su soki gwamnatin su gani, a zo a binciko wani kwangilan da aka ba su, a musu kazafi, a kai su gidan yari. Kuma wannan shi ne abin da suke tsoro. Amma ku kuna nan ba ku san komai ba, kun zo kuna ta magana. Kuma da mai painful power yanzu duk masu Qur'ani fa ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, kar kai magana akan abun da baka da ilimi akai. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu kana ulaika anhu mas'ula. Wannan aya tana cikin Surar Isra, aya na 36. Sauran da Allah ce fas'alu ahlaz zikri in ku ahlaz zikri ne akan binciken da ake yanzu. Shi wannan dan jarida sun zo sun yi binciken su nasu. Yanzu masu maganar nan, wani ko karatun boko bai, wani ko turanci ma baka ji. Wannan akwai wani abu wanda bai shafi addini, bincike ne wanda na wani abu ne, abun da ya shafi kwamfuta da sauransu, wanda ku ba ku da ilimi akai. Wanda suke da ilimi akai sun binciko abu, musulmai sun faɗa, sannan ku zo kuna ta kare su. Saboda haka duk wanda suke zuwa suke magana a kasan shirme, billahi lazi takalidanci ne da kungiyanci, ba dan Allah suke ba. Shi yana Dr. Idris Dutsen Tanshi, Allah ya saka mara alkhairi, ya ce in kana ɗalibin ilimi kar ka shiga ƙungiya. Dukka masallatan ƙungiya ba wani imam wanda ya fito ya faɗi wani abu na kuskure idan ƙungiyar da shi yana har Allah ya ɗauki ran Dr. Idris, faɗa yake da wannan miyagun malamai, faɗa yake da su. Kuna ji maganar da Dr. Idris ya faɗa, ya ce su Bala Lau sun zo Bauchi bai da lafiya, wani ɗan agaji ya gaya wa Bala Lau, ya gaya Dr. ya ke je ga da shi. Dr. Idris ya karɓi nan wani Bala Lau, ya kira Bala Lau, Bala Lau ya ke ɗauka har ya mutu. Ya ce ba su yi waya da Bala har ya mutu. Dr. Idris ba su abunan da Bala Lau ba. Duk kuna ji, kuna garin gaban da yake tsakanin da su Jingir. Kuma yanzu sun mutu. Albaya har kana fitowa kana cewa kai ba a taɓa rasuwar da ta girgiza ka ba irin na Dr. Idris. Amma me yasa yake against ɗin malaman ku? Saboda haka jama'a, ni zan ga muku wannan maganar, ko ku so ko kar ku so, ko ku yi karkari, musulunci ba dole mu karɓi gaskiya ko akan wa. Duk yanda muke son mutum, in dai magana ta gaskiya ta zo, na rantse da Allah da ya halicin, dole mu karɓa. Allah ake la'u yawma idhin ba'aduhum bi ba'adin aduwwun illa almuttaqin. In za ka yi alaƙa da mutum, dole ya zama alaƙan dan Allah ne. In yi abu ba daidai ba, ka gaya mar, ko malamin ka ne, ko abokin ka, ko uwarka, ko ubanka. In yayi daidai, ka ce abu kaza daidai ne. In yayi ba daidai ba, ba daidai ba ne, ya gyara. Wannan shine musulunci. Ba ku zo ku damu mutane da social media suna ku kare malamin ku.